اللهم صل على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على الفاتح الخاتم سيدنا محمد ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Na'am. Ajiba. Na'am, ya kawo wata wato kissa a nan dangane da wato yin hidima ga masu mulki wurin ayyukan yi musu ayyuka. Tunda ya magana kan rubutu, ya ce to rubutu ba ana nufin wai katibi na masu mulki ba. A'a, katibi na sana'a. Sai ya ce akhbarani ba'd al-ikhwan. Yace wani labari mai dan mamaki, wani shashin yan uwa ya bani labari rahimahullahu wa radiya anhu anna ba'd katabatul wulati, cewa shashin wato marubutan gwamnoni, wani mai yawa gwamna rubutu, ana sakatare ne na gwamna. Kataba ilaihi, ya rubuta zuwa gare shi, anna walihi azalahu, cha shi wannan gwamnan nasa ya cire shi anil kitaba ga barin wato yin wato yi masa rubutu, ya cire shi daga sakatare ɗinsa. Wa annahu fi gammin, cewa shi yana cikin ɓacin rai, wa nakadin, wato da baƙin ciki, wa hammin, wato da fushi, wa shiddatin lizalika, kuma sannan ya samu kansa a cikin tsanani saboda wannan. Fara'a zalikal akh fi tilkal laila, to sai ga wannan dan uwan nasa da ya rubuta wa wasiƙar da daddare, annahu tama'a bil katibi fi alamin ruh, sai gan shi ya haɗu da shi wannan wato sakataren na wannan gwamnan a cikin wato alam na rayuka, wato yanda yake a cikin wato sha'ani na sufaye, haɗuwa ta ruhi. Fasara yuzjirhu anil kitaba, sai haɗu yana yi masa tsawa kan yi wato gwamnoni ko masu mulki da sarakuna wato yi musu sakatare ɗin nan. Wa yuwabbihu min kulli khuddatin, yana wato yi masa wato fada dangane da wato dukkanin wato wata hudda. Wayin firhu an qurbi sahatul wulati, yana kuma kore shi ga barin wato kusa da farfajiyar wato masu mulki. Wa min jumlati ma zajarahu bihi, yana daga cikin abin da ya masa tsawa a kansa. An ƙala lahu, ya ce da shi ilam, kai sani, anna min hikimatillahi wa adatihi, yana daga hikimar Allah da kuma wato al'adarsa, anna kulli man kana katiban lizzalamati, duk wanda ya kasance sakatare na azzalimai, labudda an yahulillahu an yuhawwilallahu suratuhu, Allah zai juya surarsa ta zamanto suratu himarin, wato surarsa za ta zama irin ta jaki. Hawafiruhu hawafir himarin, kofatansa za su zama irin na jaki. Wa ra'asuhu ra'asi himarin, kansa zai zama kuma kan jaki. Imma inda mautihi, ko lokacin da zai mutu a juya shi ya zama haka, aw fi qabrihi, ko kuma a cikin kabarinsa, aw indal ba'asi, ko a cikin wato lokacin tashin alkiyama. Wato wannan a wurin wato mama wato rubutu, malamai na rubutu kenan. Wasu in sun tashi kallo waɗanda suke da kashafi haka suke ganin wato irin waɗannan mutane da ransu da lafiyarsu, sai su gansu da kan jaki da kofatan jaki, haka suke ganin su. Sai ya ce sunnatullahi allati qad khalat min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila. Allah baya canja sunnarsa. Yanda yake tun farko haka yanzu yake, ba za a ce ai yanzu zamani ya canja ba. Sai ya ce rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Ice Allah wato kar in zamanto saboda ni'imar da kai min, kar na zamanto taimako ga wanda suke wato masu laifi. Rabbana atila min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Amin. Sai ya ce wa harsin, da noma. Wato duk wannan a fassarar wato baiti, sharhin baiti guda ɗaya ne yake faɗa. Wa harsin, da noma, wai mutum ya riƙe noma yana daga cikin sana'o'i. Wa huwal kasabu, Ana cewa harsu din nema, ana ce ma harsu. Wa jam'ul mali, ko tara dukiya, ana ce ma harsu. Wa zar'u, da noma. Wa huwa al-murad bihi huna, shine abin da malam yake nufi da shi a nan wuri. Ana cewa da zar'u noma, to shi ma malam shi yake nufi. Wa fi mudkhal, ya zo cikin wato mudkhalu na Ibn al-Hajj, sai ya ce fa zira'atu min azami asbabi, yana daga manyan hanyoyi sababai, wa aksarha ajran, mafi girman talada. Na'am, iz anna khairaha, domin cewa alkhairinta ya ta'adda, yana tsallakewa lizzari'i, ya ƙetare alherinta ya wuce ga mai wato yin noman. Wali ikwanihi almuslimina, ya je ga kansa wato ɗan uwansa musulmai, wa gairihim, da waninsu, wa ɗairi, da tsuntsaye, wal baha'im, da dabbobi, wal hasharati, har da ƙwari. Wato manomi yana ciyar da mutanen da bai san ma halitta yana bai san yana ci da su ba. Idan wato ya shuka, shuka ta fito ta yi 'ya'ya, wato wasu tsuntsaye suna ci. In ya zo yana girbewa, wadda za ta zuba a ƙasa ba zai iya ɗebe ta ba, tsuntsaye suna ci, ƙwarin da suke ƙasa suna zuwa su kwashe, wato tururuwai su ɗiba, kuma dabbobi su ci, karare su ci, karmami da sauransu. Ka gani? To shine ya ce kulli zalika yantafi'u bi zira'ati, dukkan waɗannan suna amfanuwa ce da neman wannan. Hatta annahu la yuqal, har ma ana faɗa ana cewa inna zari'a, manomi, law sami'a, da ya san man yaqulu na akulu minhu hina zira'atihi lam yazra. Ice manomi da zai je waɗanda za su buɗe baki suna cewa ai shi yake ci da mu, ice da sai ya fasa wato shuka, saboda tsorata zai yi, ya ce yaya waɗannan dubunnan mutane suke ci ana ciyar da su. Ka gani, zai sai kasa shukawa, ya ce ba zai iya shukawa ba don amfanin nasa zai ƙare. To shi ma bai san yana ciyar da su ba. Kuma idan wayannan duk suka zo suka ci bai sani ba, to a cikin mizaninsa yake. Ba zai noma komai ba, lika sarati man yaqulu na akulu minhu, saboda yawan waɗanda za su ci aya ƙarƙashin sa muke ci. Fama fi sana'i kulliha abraku minha, babu wata sana'a da ta kai noma wato albarka a cikin waɗannan wato sana'o'i da ake yi, babu mafi albarka daga cikinta. Wa anjahu, babu wadda ta fi cin nasara daga noma, idza kanat ala wajhi hashari, amma in an yi ta a bisa fuskarta ta shari'a. Wato noma yana daga cikin aikin almajirai, kuma yana daga cikin abin da ya tsananta wato tsanani akan abinci da tsadarsa yanzu, da kowa ya ce shi zai sai abinci ba zai noma ba. To wannan yana daga ciki. Wahiya min akbaril kunuzi, ita noma tana daga cikin mafi manyan wato taskoki almuhabba'at, wadda aka ɓoye fil ardi, a cikin ƙasa. Lakinnaha, sai dai cewa ita noma ta taji ila ma'arifatin bil fiqi, tana buƙatar sanin wato fiqhu, wa kusul muhawalatin, kuma tana son mutum ya san ya ake yin wato kyakkyawan ƙoƙari wajen yin noman. Ba kawai mutum ya zo ya ce zai noma ba. Tun daga zaɓen wurin da mutum zai shuka, tun daga nan wato noma ya fara, iya noma ya fara, kuma sannan wani iri zan amfani da shi, shi ma duk wanne yana cikin wato iya noma. Fi sana'ata, a cikin sana'a, ma'an nushi tam, tare da nasiha cikakkiya. Wato duk abin da mutum zai yi, yayi nasiha a ciki, ma'ana ba son kai ba. Wal ikhlasi fiha, da kuma yin ikhlasi a cikinta. Fahina idin, a yayin nan, tahsilul barakat, sai albarkoki su tabbata ga mutum. Watatil khairatu, kuma wato alkhairai su zo. Wa anhu sallallahu alaihi wa sallama, an karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ma min muslimin ya girisu garsan, babu wani musulmi da zai dasa dashe, aw yazra'u zar'an, ko kuma wato ya shuka shuka, fa ya akulu minhu insanun aw bahimatin, mutum ya ci wannan abun ko dabba ta ci, illa kana lahu hasanatin ila yawmil qiyamati, sai an ta rubuta masa hasana kyakkyawa har zuwa ranar alkiyama. Wa min zalika ma warada aidan, kuma akwai abin da ya zo daga hadisi Annal na'am annal mala'ikata tastaghfiru, cewa mala'iku tana nema gafara lizzari'i wal garisi, ga wato manomi da wanda kuma ya dasa abu, ma da mazar'uhu ahdaru, matuƙar wannan shukar tasa ko da shan nasa yana nan kore. Au kama qala alaihi salatu wassalam. Summa qala wa kana sayyidi Abu Muhammad Burjani ya kasance yana cewa i'lamu, ku sani, annal himama, cewa himmomi qatta qasarat, haƙiƙa sun takaita, anil ibadati wal inqida'i ila Allah ta'ala. Himmomi ba za su iya ba, ba za su iya tsayawa da ibadu da yin yanke zuwa ga wato hanyar Allah subhanahu wata'ala ba. Himma ta gaza. In ma kana da himmar, sai ya ce fa alaikum bizira'ati, to ku hada da noma. Idan kai noma, kai zakka, kai sadaka, kuma sannan ka ciyar da wasu, ka hada kuma da wannan tsayuwa taka da ibadarka kuma, to sai himmar taka sai a samu ciko, amma ba kamar yadda ake yi da ba. Fa innaha tahsil ujura, cewa ita tana cika lada alkasira mai yawa. Au nam arada hal mukallifu aw lam yaridha, wato wanda wato aka dora wa wannan nauyi na bin Allah ya nufe ta ko bai nufe ta ba, sai wani alheri ya zo mar wanda bai nufe shi ba ma, baka shirya abun ba, ko kana so ka yi wata ibada don ka samu wani abu wurin Ubangiji, kana ta ƙoƙari, to kuma sai mutum ya kasance ya yi noma, ya ciyar daga nomansa, sai ga wannan alherin da yake shirin ya shiga wahalwa ko wata ibada, sai ga wannan alherin ya zo ya same shi. Daga ina? Sai a ci ai daga ciyar wannan ne da kai. Wa fi awarifil ma'arif hukiya anna Shehu Muhammad Gazali, wato lamma raja'a ila Dus, wato Shehu Muhammad al-Ghazali, wato Shehu Imam Abu Hamid al-Ghazali, wato mai Ihya Ulumuddin, wato shehu ne na wato daga cin alamu na sufaye shi ma, kuma an haife shi a shekara ta 450 hijiriya, aga haihuwarsa shekara 1000 ba shi da kenan yanzu. To ya kasance a Dus, na ga Dus ɗin yanzu ko tana cikin ƙasar Iran ce, a wancan zamanin ƙasar Iraki ake cewa ga baki ɗaya, a ƙarƙashin Iraki ne, amma yanzu na ga Dus ɗin tana ko tana cikin Iran ne yanzu ma. To shine cewa abu yana daga cikin wayanda Allah subhanahu wataala ya baiwa ta ilimin ladunni, wato wayanda ake cewa in suna da wato in ilimi zai shafe za su iya da shi. To daga irin wannan abun da shi shine Ihya Ulumuddin, wato al'umma a sannan wato hankali ya barbazu, ra'ayoyi sun warwatsu, wannan yayi nan, wannan yayi nan. To saboda haka sai Imam Abu Hamid al-Ghazali ya ga cewa ai abinda mutane suke kai a yanzu ba shine abinda ake so su tsaya a kai ba, wanda sahabbai da tabi'ai suke kansa, da jama'an farko suke kansa, an sauka daga kan layi. To shine Ihya Ulumuddin. A lokacin kuma musulmi suna wato da gata, idan wato ainihin kuɗibi ya magana duk duniya sai ta saurare shi. To shi kuma kuɗibi ne na wannan zamani. To wannan Ihya Ulumuddin ma'ana raya iliman addini na ainihi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo wa da sahabbansa da shi, to ku dawo kansa. To shi ya wannan littafi. To yana daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah yana turo wasu masu yin tajdidi su jaddada addini a kowane karni, to irin su ne waɗannan. To yayi littafi ana ce ma Al-Munqiz min ad-Dalal. Idan mutum ya ce ma ba sufi bane, to je ya duba Al-Munqiz min ad-Dalal, wanda yake cewa duk ilimin da ba sufanci a cikin sa ma hoto ne, babu amfani a cikin sa. Kuma sufanci shine ilimi, duk sauran rakiya suke masa, ya faɗa a ciki. To lokacin da ya zo Dus, wusifa lahu fi dha'dil qura wato abdun salihun, sai aka siffanta masa a cikin wani ƙauye akwai wani bawa na gari, wato waliyi ne, fa da hu za'iran, kaji fa da aka gaya masa sai ya nufe shi, bari in je in ziyarce shi, sai ya tafi kawai. Ba ca aka ya haddace littafi kaza ba, ca aka yi salihi ne kawai, sai ya tashi kawai ya tafi ya ziyarce shi. Wa huwa fi sahara, wato shi kuma yana cikin wato sahara lahu, yana cikin wata gonarsa a wannan lokacin. Nan me ce Ko? Kamar ya ɗan goge. Yabziril hintsata, wato yana wato shuka wato alkama fil ardi a ƙasa. Falan mara asheha Muhammad, lokacin da wannan falan mara ashehu, yayin da wato shi shehu ya ga wato shi Shehu Abu Hamid Gazali ja'a ilaihi, sai ya zo zuwa gare shi, wa aqbala, wato ya gabato alaihi a gare shi, fa ja'a rajulun min ashabihi, to shi mutumin sai ya juya ya tafi, shi wannan salihin sai ya juya ya je ya tari Shehu Abu Hamid al-Ghazali. Sai wani mutum ya zo min ashabihi, daga cikin almajiransa, waɗanda ba minhul bazara, sai ya ce ya bashi irin shi ya ci gaba da shukawa, ko liya nuba an sheikh, domin ya wato ya canji shehin wato wajen shukan fi zalika waqti ishtigalihi bil Gazali, lokacin da ya ga wato ya shagala da zuwan Gazali ya tafi wajensa, famta na'a, sai ya hannu, walam yu'dihil bazar, bai bashi irin ba, ya hana shi, sai ya hana shi. Fasa alahul Gazali, sai Gazali ya tambaye shi an sababi imtina'ihi, wato sababin hana shi da yi. Ka gani su fa sun sani, ya sani fa Gazalin kawai ilimi yake so ya fita, kuma gashi ya da ya tambaye shi kuma gashi an rubuta har yanzu ana karanta. Sai ya tambaye shi, faqala, sai ya ce li'anni abziru, nan ni ina yin wato iri, ina yin dashe, ina wato shuka ne. Yawa nan hazal bazar, ina shuka wannan irin ne bi qalbin hadirin, da zuciya wadda take wato mai halartuwa, ko walisanin zakirin, da harshe wato mai ambato, arjil barakata fi, ina fatan albarka ta zo a cikin wato wannan iri. Abin da yake nufi da albarka a wannan lokacin ba wai in ya shuka shukar ta yawa ba, shi dukkanin bayan Allah, ƙofa ta Allah duk yanda take kwankwasa ta suke, wanne Allah zai karɓa a ciki in na shuka, shine kawai abin da yake nufi. Duk wanda na jefa Allah ya karɓa, to idan aka yi abinci da shi wani ya ci shi kenan, sai kuma in samu abin da nake nema a wannan. Sai ya ce nan, sai ya ce likulli man yatanawala anhu shay'an, ka gani, ga duk wanda zai karɓi wani abu, ma'ana ya ci abincin wannan ya samu mai albarka. Fala uhibbu an usallimahu ila hadha, bana so in miƙa shi zuwa ga wannan, fa yuzhiruhu bi lisanin gairi zakirin, zai shuka shi ba da harshe mai zikiri ba, ko wa qalbin gairi hadirin, kuma ba da zuciya wato wadda take mai huduri ba. Saboda haka shi kuma yana so ya yi wannan ɗabi'a ce, amma to haka ɗabi'a sufaye take. A gani akwai wanda ma bayan Allah yake wa shaida a garin nan, yana faɗa yana cewa in an zo an sauke motar dutse, an sauke wa Malam Adamu na ma'aji motar duwatsu, za a yi mai gini. Yace almajirai ba sa ɗebo kwano, da ɗaiɗai da ɗaiɗai suke ɗauke dutsen suna shiga da shi lungu inda za a yi mai gini. Yace saboda kowane ɗaya za su ɗauka sai sun man zikiri. Wanda yake faɗar wannan fa salafi ne, ɗan salafiya ne yake faɗar wannan. Ka gani? Yake faɗar wannan, ba wai ɗan ɗariƙa ba ne. Ice ni a ido na aka yi a alfin diki, in an sauke motar dutse almajirai su zo da ɗaiɗai da ɗaiɗai suke ɗauka. Ice kafin ka ce kwabo an kwashe tifar dutse. Ice amma da ɗaiɗai da ɗaiɗai kowanne su ne man zikiri. Haka ya faɗa. Ka gani? Na sai ce limisil haza fal ya'malul amiluna. Ka gani? Sai ya iktibasin wannan aya. To duk wanda zai aiki to yayi aiki irin wannan dan ya samu karbuwa irin wannan. Ka gani? Ya zo cikin wato Uhud wal Mawasiq, ce ukhiza alaina al Uhud, an riƙi alƙawura a gare mu, an hafiza hurmata ashabil manafi al'ammati, mu kiyaye da wato darajar wato ma'abota amfanonuwa na kowa da kowa. Akwai wanda abin da suke yi duk da sana'a ce taimakon mutane suke, to mun kiyaye darajarsu. Dan mai ɗiban masai ya ce ba zai kuma ɗiba ba, ba zai kwashe masansa. Shine manafi'ul amma. Ka gani? Ko kuma manoma duk suka zauna suka ƙi noma fa, a ina za a samu abinci? Liqaunihim qa'imin anna bi fardil kifaya, domin me sun tsaya mana da fardil kifaya, da ba a yi ba kowa fa yayi laifi. Idan dabbobi da yara ƙanana da tsofaffi suka yunwa, to duk maji ƙarfi yana da laifi a wurin Ubangiji.
Sai wani suka ce to ba za su yi noma, to sun sauke wannan nauyin. Ko yunwa aka yi ba komai tunda akwai manoman dai. Wazalika sai ya ce, sai ba da misali ice kamar min kala adawa, kamar masu yin magani, ka gani, wal iskafa da kuma wato badukai. Sai ya ce wal farran, su ma nau'i ne na badukai, maɗinka fata. Ka gane? Sannan kuma waɗahan da wato manika. Sannan sai ya faɗa da me ce walgar rasu ne ko da masu yin dashen bishiyoyi. Ana bin munan ba za mu san wannan ba, amma su can da suke da sahara akwai wanda suke yin taɗawu'i, su je daji su ta ciro bishiyoyi suna zuwa suna daddasawa saboda sahara ta tsaya ta daina wa gari ɓanna. Ka gani? Waɗabba da masu dafa abinci, wal jazzar da kuma wato mahauci, wal zayyat da wato masu yin mai, wannan jar da kuma wato kafintoci, wal haddad da kuma wato manomi da makeri, wal harras wato da kuma wato manoma. Manoman fa kala kala ne, ka gane? Nan garras wato wanda suke yin dashe, nan kuma harras wanda yake manomi ne, wal hasad da kuma wato masu girbi. Wato kowa da sana'arsa. In za a yi maka shuka akwai wanda zaka kira, akwai wanda zaka kira kuma ka biya shi ya dinga gonarka gewaye ya nemi ta wato noma, ko kuma wanda in an zo girbi shi zaka biya shi, shi ma ya maka, shine ya kawo su. Wani hauhum da makamancin su. Wa qad sami'tu Sayyidi Ali al-Khawwas, Sayyidi Ali al-Khawwas na ji yana cewa ad akrama Allah ta'ala suqata, wato jama'a na gari yan na kasuwa, wa arbabu sana'i da mato masu wato sana'o'i, wato Allah ya girmama su bi arba'i fisalin da ɗabi'o'i guda huɗu. Al-awwalu, ya ce na farko, annahum ya'kuluna min kasabi yaminihim, Allah ya sa suna cin abinci daga aikin hannunsu. Wato za ga mutum yana ta wahala, Allah bai hutashe da shi ba, to da ya mutu kuma ba shi da wani hisabi. A ina ka samu? Sai aikin naira 1000 yake samun naira 500. Wani kuma shi ga can ko aikin ko sisi bai ba yana samun dubunnai saboda cuwa-cuwa. Ka gani? To shi wannan da ya mutu shi kenan ba shi da hisabi. Ka gani? Wayar amuna minhu zalima, kuma su ciyar da wato azzalimi da aikinsu da wannan. Ka gani? Sun suka yi noma kuma sannan sarki ya ci, in ba a yi noma ba sarki ba zai ci ba. Ka gani? Wal miskina, da wanda ma bai yi laifi ba ko, sannan kuma wal faqir da kuma wato matalauci. Wala yakununa shay'an min sadaqati, kuma ba sa cin sadaka. Ba za ka zo ka samu mutum yana sana'a ka ce maka ga sadaka ba. Ka gani? Sai ya ce wa saniya, ɗabi'a ta biyu, annahum la yashhaduna lahum qaddu a amalan, ba a ganin aiki a gare su. La tukaffara anhum qabih, ba a wato kankare musu mummunan aiki ba, ba a taba ganin aikin da ba a kankare musu shi sun aikata ba. Zallatuhum wala yaquluna qaddu. Nan wala yaquluna qaddu kafar hashe ko shay'ul fulani, bal hum khaifuna, kuma su ba za su ka taba ji sun ce ai in mun aikata kaza, abu kaza da muka aikata kuma ya kankare mana wannan laifin ba. Bal hum khaifuna wajiluna, bari dai su suna cikin tsoro ne. Wanda yake yin sana'a tunaninsa me yake yi ba daidai ba ko bai cika wa mutane ba, Allah ya cika masa. Ka gani? As-salisatu, na uku, ta'azimuhum lil ulama, su jama'a na gari, ka gani, suna girmama wato malamai, wasalihina da mutanen kware, wata gamidi ba'dihim uyunuhum an uyubin nasi, sannan kuma suna rintse idan su gabarin wato ainihin laifukan mutane, la'adamil mawazin allati yuzanu bihal amali indahum, saboda babu wato ma'auni da za a auna aiki a wurinsu. Arrabi'atu, na huɗu, himayatuhum min da'awa, Allah ya tsare su daga yin da'awa saboda su sun san kaskantattun mutane ne. Ko wa shubhata ahli ilmil kalami, da wato shubha ta wato ilmil kalami. Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wato a wannan abubuwan dai yana nuna wato ainihin Sana'a da muhimmancinta a wurin almajiri. Abinda ake jaddadawa kullum, wato almajiri ya yi sana'a, kuma kamar yadda zai faɗa a gaba, ya yi sana'a saboda ya taimaki al'umma ba don saboda kansa ba. Wato yana daga abin da ya gyara ayyukan al'umma a baya, suna yin duk abin da suke yi wato don waninsu. Zai faɗa a nan gaba insha Allah. Alhamdulillah. Na'am. Wannan mun kwana akan na'am, bismillahir rahmanir rahim. A kaso na farko na wato waccan risala da ya rubuta, ya ce ya ƙara ya ci gaba da cewa ina wato raddi ga wannan jagora na musulmi na wannan zamani. Sai ya ce summa inna na nastalfitu anzaral muslimina. Sannan ya ce mu kuma muna jawo hankalin wato musulmai ila gaba wata hazar za'im wa safahatihi, muna nuna musu wauta da shirme na wannan jagora da yake yi, sannan da kuma wato safahata aqlihi da wauta ta hankalinsa, haisu ya sifu ulufan min ulama, ta yanda ya koma yana siffanta dubban malamai wal auliya da waliyai al aqdabu wanda suke kudubai bi jahal hadhihi al-lafzati, yanda yake siffanta duk manya-manyan malamai da kudubai da aka yi ɗinnan sun jahilci wato wannan lafazin ƙwaya ɗaya, su ba su gane shi ba. Munzu mi'atin wa sittina sana, tun wato shekara 160, ka gani, wa alimaha huwa wahdahu, amma shi kadai yau har ya zo ya gano wannan lugar ya santa shi, su ba su santa ba. Wa fi hadha zamana, a cikin wannan zamani, fanzur ayyuhal aqil, ya kai mai hankali kai duba ila sayyidil jalil, zuwa ga shugaba maɗaukaki al-Sheikh Ibrahim Rayyahi, wato Shehu Ibrahim Rayyahi, wato wanda ake ce ma Shehul Islam a wannan zamani. Sannan ba ilimi na siyasa, Shehul Islam ake ce ma, shine kuma mufti Tunis, shine wato mufti, in an ce mufti shine sarkin malamai, malamin malamai wato na Tunis, wato Kairawan a wannan lokacin duk abin da ya gagari malamai na fatawa shi za a kawo masa, amma kuma shi bai gane ma'anar wannan kalma ta askan ba, inji shi Atiku yake faɗa. Wa qadi qudata, shine alƙalin alƙalanta, wa makasa aksara min 40 sanatan, kuma har ya rayu shekara fiye da 40, ya tamassaku bil wurdil ahmadi, yana riƙe da wurdin nan na Shehu Tijani radiyallahu anhu, wa ya qara'u jawharatul kamali, kuma yana karanta jawharatul kalami, wa lam yatafaddan li hadhihi kalima, amma bai kula da wannan kalma ba, bai lura da ita ba. Ma anna jami'a ulama bilad Tunis, da tare da cewa dukkanin malaman Tunis a nan ma wato masjidin Zaituna yake, wato jami'a ce guda a wancan zamanin a nan yake. Na nun to wa ma wala hako, wato anan wato malaman Zaituna, wato malaman Tunis da waɗanda suke duk kusa da wato Tunis ɗin nan gaba ɗaya da ƙasashen da suke ƙasanta a sannan dukkaninsu ma sallamu li Sheikh Tijani radiyallahu anhu, ba su sallama Shehu Tijani ba, illa li ajli taslimihi lahu, sai dan sallamawa wato Shehu Tijani da Shehu Ibrahim Riyahi, saboda a wannan zamanin ma'aunin mutane ilimi, to so kuma ba su san Shehu Tijani ba, ba su san iliminsa ba, sai suka ce ya za a yi su bi shi, sai aka ce to ai Shehu Ibrahim Riyahi ma ya sallama masa, muridinsa ne, sai suka ce mu ma mun sallama. A gani ko akan Shehu Ibrahim da an sami irin wannan mutanen Misira da suka sallama Shehu Ibrahim da yawa, Shehu Ahmad al-Hafiz al-Misri shi ya sallama masa. Ko a nan ƙasa Hausa su Shehu Atiku da su Shehu Jibrima Shehu Tijjani suka yi mata taslimi, kowa sai ya bi. Haka a Mali in ka je Shehu Muhammadu Mahi na Mali ana cewa ya bi shi, shikenan. Sai Shehu Abdullahi Shinjida a Murtaniya ana cewa sun sallama masa, kowa sai ya bi shi. To haka ne. To kuma shi kenan sai ka kawo wani ɗan abu ƙanƙani na ilimi ka ce abinda wannan shehi ya yi wato ya yi kuskure akan wannan abu, kuma duk waɗannan mabiyansa duba su bi sun gane ba. To shine abin da shi Atiku yake faɗa. Ka gani ya kawo guda ɗaya kenan. Ba su sallama ma ba sai dan Shehu wato sallama ma da Shehu wato Ibrahim Riyahi yayi. Waƙa Shehu Muhammadu Kansusi radiyallahu anhu, da Shehu Muhammadu Kansusi radiyallahu anhu, wa Shehu Umar bin Sa'id al-Futi radiyallahu anhu al-Qutb al-Jalil, wato Shehu Umar al-Futi ma shi ma ya zo, shi ma ya riƙe wato ɗariƙar Tijaniya. Ka gani nan allazi qila, wanda ma aka faɗa a kansa aka ce lau talifat kutubu shari'ati, da littattafan shari'a gaba ɗaya za su halaka a rasa su kullaha, lakana qadiran ala an yumliha min hifzihi, da zai sami iko yayi imla'in ta, ma'ana ba wai ya sake wallafa ba, ya ce ku zauna zan karanta muku ku kuma ku rubuta. Ka gani zai iya muku wannan kamar yadda Uzairu yayi, da aka zo aka ce a taura ta bata ba a san yadda take ba. Saboda haka malaman a taura sai ya ce bari in karanta muku, sai ya biya musu a taura suka sake rubuta ta. Amma saboda batan bani Isra'ila da iya wannan sai suka ce ai dan Allah ne shi, ma'ana duk ba za su shirya ba. Ka gani? To wa irin waɗannan mutanen ila yawmil qiyamati, wayanda duk ilimin ya goge za su iya da shi, Allah ba zai daina yin su ba. Ka gani? Wa lafzihi, da lafazinsa, kama fi rawdi shama'il, kamar yadda ya zo cikin rawdi shama'ili, wa huwa kadhalika li'annahu istashhada fi rimahihi, kuma abin haka yake dan shi kansa Shehu Umar Futi ya shaida a cikin rimahu, yayi wata magana ya ce mi bi alifin wa salasi mi'ati kitabin min hifzihi. Ka gani? Yace akwai littattafai guda 300,000 wanda na haddace su, inji Shehu Umar Futi ya faɗa. Wa gairihim, da waninsu, min fuhulil ɗariƙati, ulama'i ɗariƙati, daga wato manyan karrai na malaman ɗariƙa. Wa kulluhum lam yatafattanu li hadha sabbi, duk da ilimin su da sanin lugarsu ba su gano wannan zagin ba ko wa tafaddana bihi hadha za'im, amma shi wannan jagora shi ya lura da wannan. Wallahi inna hadha fawqa al-jununi bi marahila, in ce Atiku ya ce wannan abin ya wuce hauka ma, wucewan ma da matakai masu yawa sama yake, inda akwai gabatun mahaukaci to wannan wanda ya faɗi wannan kalma shine wannan mutumin. Summa inna hadha za'im, cewa wannan jagora mara'a ayya mafsadatin fiddini, sannan kuma wai bai ga wata ɓanna a cikin addini ba, yuslihu ha, da zai gyara ta, wa yunabbiha almuslimina alaiha, kuma ya faɗakar da musulmai akan ta, illa tariqatit tijaniyata, sai ɗariƙar Tijaniya. Wala allaha wa ko nan wala hal nan wa ahlaha ko wa ahlaha ko wato da kuma 'yan ɗariƙar Tijaniya, allazina laysa lahum illa iqamati salawati, wanda ba su da wani aiki su sai dai su tsaye da sallah fi masajidil jama'ati, a masallatan wato jama'a, masallatan da ba a rufewa shine na 'yan Tijaniya. Wa zikiru sabahan wa masa'an, da zikiri safe da yamma an yi sallah zakire su dora da zikiri. Wa ma'a zalika laysa lahu kalamun illa fihi, amma duk tare da wannan shi dai bai ga gyara ba sai a cikin su. Fa halla aslaha nafsahu, to shi ya gyara kansa mana, shi ma yana da buƙatar gyara. A laysa yaz'umu annahu qadi qudati Nigeria, shin baya riyawa? Kaji abin da shi a cikin ci ba riyawa yake cewa shi alƙalin alƙalan Najeriya ba ne. Amma a zalika laysa lahu hukumun illa ma huwa muqarrarul qanun, tare da cewa kuma haka ba shi da hukunci sai abin da aka rubuta a constitution. Gashi alƙalin alƙalai musulmi, jagoran musulmi, amma ba shi da, gashi nan har yayi ƙari ma a ƙasa, yace har ma ya rubuta littafi wanda wato yake ƙoƙarin wato tabbatar da zartar da shari'ar dokokin wato constitution tare da shari'a, wanda a wajen Tijjana ma wannan kafirci ne. Ka gani? Ala Yastagilu bi hadha, shin yanzu ba zai shagala da wannan ya ga constitution ɗin nan an rugurguza shi ba, an ɗauko Qur'anin nasa an saka a gaba, eh? Wa yuslihuhu, ya gyara shi, wa yuslihu alqudata, ya gyara ma alƙalai allazina tata hukumihi, wanda suke ƙarƙashin hukuncinsa, ya gyara su man. Wa qad qala sayyidina Sheikh Tijani radiyallahu anhu, Shehu Tijani radiyallahu anhu ya faɗa faɗarsa mashhuriya, yace hukamul Jazair, wato sarakunan Jazair, wato ƙasar Sahara, kulluhum kuffarun, inji Shehu Tijani, dukkaninsu gaba ɗaya Shehu yace kafirai ne. Qala fihim, ya faɗa ne li'annahum yuqaddimuna qawaninihim ala.